Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kashi na biyu na tarzoman AES da ƙasar Algeria. Idan abin nan muka tambayi kanmu ya ci gaba, tarzoman nan tana yi, su wane ne za su yi asara? AES ko kuma Algeria, harkar ma economy ko kuma harkan diplomasi ko kuma harkan soji? To, da farko dai harkan diplomasi. Idan kun diba kartikin Algeria, za ku gani da cewa Algeria tana da frontier da Maroc da Libya. Maroc da Libya dama suna da matsala ta diplomasi tsakaninsu da Algeria. Sannan kuma Mauritania ga ta nan ƙaramin ƙasa a kusansu, a ƙasa ga Mali, ga Niger. Yanzu sun samu tarzoma da ƙasashe guda huɗu na harkan siyasa: Mali, Niger, Libya, Maroc. Babu ƙasa a duniya wanda zata so a ce harkan diplomasi tana da matsala da makwabtanta direct na wannan abun. Sai mu je mu yi magana economy. Economy dama yanzu babu wata alaƙa tsakanin Maroc da Algeria na harkan economy. Yana ga har jirgin Algeria baya bi ta sararin samaniya Maroc. Sannan Libya mun gani ba wata hukuma ta kirki ke da akwai ba, kenan Algeria ba za ta iya dogara wai su yi wata alaƙa na economy na harkar kasuwanci tsakanin su da Libya, sai dai abun da ba za su rasa ba. Tsakaninta da Mauritania, Mauritania ba wata ƙasa ba ce babba da za ta buƙaci su yi wasu manyan alaƙoƙi na kasuwanci tsakanin Algeria da Mauritania. Mali gashi nan matsaloli suke da direct, babban duka frontier da suke da wa'annan, babban matsalan da suke da Maroc ne kuma da Mali. Yanzu Mali ita da Algeria babu wasu alaƙan kirki. Su ma dai kam zan mu ce sai dai abin da ba za su rasa ba. Niger cikin duka frontier kin nan kusan ita ce ƙasar da ta yi muhimmanci na harkar economy ga Algeria. Banda zancen alaƙan petrol, tunda yanzu tsakanin Niger da Algeria akwai convention na harkar petrol wanda babban kamfanin Algeria na Sonatrach yana cikin Niger, an ba shi lasisin ya zo ya riƙa yin research. Sannan har ana zancen raffinery da za a gina ta Dosso, Sonatrach su ne za su yi. Sannan mun gani kwanakin baya, ba a jima ba, 'yan watanni da suka wuce, da tawaga ta zo babba daga Algeria na harkan petrol na cewa har an yarjejeniya su Sonatrach za su riƙa ƙara koya ma masu aikinmu da injiniyar kinmu na harkan petrol. Kenan akwai alaƙa na harkan petrol wanda Algeria za su ƙaru da shi sosai a harkan da za su ci gaba na harkan economy. Babban abu harkan gazoduc. Gazoduc wanda gas ne zai hito daga Nigeria ya bi ta Niger ya shiga ta Algeria don a riƙa ba Turawa gas. Wannan abun idan Niger ta ɓata shi, ta tsaida shi, to akwai matsala na economy babba ga Algeria. In kun diba kenan yanzu magana na harkar economy, ita ma Algeria ita ce babbar da za ta yi asara bisa wannan abun. Sai harkan tsaro, harkan soji. Algeria a cikin Afirka ana ganin cewa tana cikin ƙasashen da suka yi kowace ƙasashe ƙarhi na harkan soji. To amma me yasa suke so kullum ya zamanto su kaɗai ne za su zama masu ƙarhi, ba za su bar ƙasashen Afirka ba su yi ƙarhin soji? Dole mu yarda da cewa ƙarhin soji a duniya shi yake baka mutunci. Ƙarhin soji a duniya shi yake sawa duka ƙasashe su yi respectan abun da kake, kuma ba su ma wata shige-shige ko kuma wata tarzoma a ƙasarka. To yanzu Mali, Burkina da Niger sun kafa ƙungiyar AES. Mun gani satinan da ya huce da aka yi babban taron ƙasashen AES da ƙasar Rasha. Rasha ta ce ta yarda ta ba ƙasashen AES dukkan abin da suke buƙata na harkan soji, appareil, entraînement, komi da komi, in dai AES suna so su zo a saida musu ba tare da wasu shuruɗai ba. Mun gani AES da suka zo suka kafa sojawa 5,000 wanda kuma suna nan suna kare ƙasansu. Mun gani yadda Mali ta taso da kayayyakin yaƙi masu kyau wanda har yanzu shikenan ta kusa ta ci nasara ta kare duka ƙasarta. To nan matsala ne ga ƙasar Algeria. Ba za ta zamo ba a ce a kusanta akwai ƙasashe wanda su ma suna da ƙarfi, wanda su ma in sun zo, in an tashi magana harkan soji, za su yi faɗi, za su yi magana a ji. Kar mu manta da cewa yawancin mutanen 'yan ta'adda na Azawad wanda suke neman su raba Mali biyu, yawancinsu a cikin Algeria ne suke ɓoyewa. Yawancinsu kuma Mali kullum tana tuhumar Algeria na cewa daga can ne ake kawo musu yaƙi, daga can ne ake aiko musu 'yan ta'adda, daga can ne ake ba 'yan ta'adda kayan yaƙi. Wannan shine magana na cewa wa zai yi asara a wurin nan. Masu ilimi suka ce Algeria ita ce za ta yi asara na harkan diplomasi, za ta yi asara na harkan economy, kuma zancen soji AES baiwa a tsaida su yanzu tunda sun hayo, sun yi ƙarhi, sun tashi, kuma sai dai a yi haƙuri. To Algeria ko ta yi haƙuri ne ko kuma kawai ta ci gaba da wannan tarzoman, har ma haɗin kan da take zuwa tana yi da maƙiyan AES don su samu su ɓata tahiyan AES. A ƙarshe, da fatan Algeria za ta gane da cewa yin ƙarhin maƙwabtanta ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger, gyara ne ga ita. Amma wannan ba zai taɓa yiwa ba sai in shugabannin Algeria sun amince da cewa suna son ma ƙasashen AES alheri. Amma in dai suna so su ci gaba kullum da cewa su kaɗai ne suke da ƙarfi, su kaɗai ne suke tafiya mai kyau, to wannan gaskiya sai dai su yi haƙuri, tunda a yanzu dai maganar da ake a duka Afirka babu wata ƙungiya mai ƙarfi kamar AES. Kuma wannan abun idan wani su ba su yarda ba, za ku gani tabbacin haka. Allah ya kama mana, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya da ma harkan duka diplomasi mai kyau tsakanin Malikin da Algeria, tsakanin AES kin da Algeria, tsakanin ƙasashenmu don Afirka mu idan mun haɗa kanmu ta fi kyau, ta fi tahiya mai daɗi. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.